Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 57 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da bata lokaci ba, kamar kullum za mu kawo muku wani babban bako wanda ya daɗe yana gwagwarmaya, kuma mutum ne wanda ya yi fice wajen gudanar da al'amura musamman na al'umma da kuma na ƙasa, musamman a tarayyar Najeriya, wanda ake kira da Alhaji Usman Nadada. A halin yanzu kuma shine kwamishina na Land and Survey, wato ma'aikatar ƙasa da safiyo da Hausa kenan. Ranka ya muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A ranka ya masu kallon mu za su so su ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, yau daga Najeriya na koma Kamar kenan.
Masha Allah.
To, alhamdulillah.
Na'am.
To, suna na kamar da ka faɗa, Usman Nadada.
Na'am.
A kasance kamar da ka ce, ni na yi karatun tsara birane ne da gundumomi.
Masha Allah.
Sannan kuma a yanzu ni ne kwamishina, kamar da ka ce, mai kula da ƙasa da safiyo ta jihar Katsina.
Na'am.
Amma kafin nan an haife ni a 1965 a wani ɗan gari da ake ce ma Dutsen Reme, kusa da Huntuwa, nan jihar Katsina, amma yana cikin Bakori Local Government.
Bakori.
Lokacin mahaifina na aiki a matsayin shi na ɗan sanda a Funtuwa aka haife ni.
Allah sarki.
To, bayan nan mun dawo Katsina, na yi karatu a Garan Primary School, wadda yanzu ake ce ma Jabiru Abdullahi Primary School, daga 1971 zuwa 1977, bayan karatun Islamiyya da muka yi kafin shiga primary, wanda muka ci gaba da yi dai har kusan yanzu na Islamiyya ɗin. To, daga 1977 sai na samu, lokacin kasa ana jihar Kaduna, sai aka ɗauke ni makarantar sakandare ta Birnin Gwari, nan cikin jihar Kaduna.
Jihar Kaduna.
Jihar Kaduna. To, 1977 zuwa 1982 na gama. Da na gama sai na je makarantar share shiga jami'a, CAST Zaria kenan. Ya College of Advanced Studies Zaria, 1982 zuwa 1984.
Allah sarki.
To, da Allah ya taimaka muka ci jarabawa, sai kuma muka wuce Ahmadu Bello University, nan jami'a Ahmadu Bello Samaru, 1984 zuwa 1987. Na yi karatu na geography, na yanayin ƙasa kenan.
Gaskiya ne.
Yawwa, na fita da abin da ake ce ma 2-1.
2-1.
Na biyu, abin da na ɗaya akan Yawwa, akan geography.
na biyu, na ɗaya kenan.
To, bayan shi na je na yi bautar ƙasa a kusa da Kamar ɗin, a jihar Gongola lokacin nan, wadda yanzu ita ce Adamawa State, a nan Numan. Lokacin nan ana wannan abu na DFRRI, lokacin mulkin shugaban ƙasa Babangida, da DFRRI da MAMSER. To, aka tura ni nan wurin, na yi shekara ɗaya na bautar ƙasa.
Allah sarki.
To, bayan na gama sai kuma na dawo Katsina, na fara aiki, ban cika shekarar nan ba na bari. 1989 na koma yin karatuna na biyu a ita dai Ahmadu Bello University ɗin. Yawa, to na yi 1989 zuwa 1991, na gama karatu na kan tsara birane da gundumomi, town planning, urban regional planning. To, da na gama shi na zo na fara aiki da hukumar tsara birane ta jihar Katsina 1992.
Ikon Allah.
To, tun daga nan nake aiki da su, tun daga wannan mataki na yi tahi na tahi na tahi har sai da na zama shugaban wurin gaba ɗaya.
Ikon Allah.
Aka bani 2012, 2012.
2012.
Aka bani ragama in kula da wurin, hukumar tsara birane.
Birane.
Yauwa. To, daga nan ne kuma cikin yadda Allah da kuma taimakon jama'a da aikin da muka sa gaba da abin da ake ana yi, sai kuma aka bani kwamishina na ƙasa da safiyo na jihar Katsina.
Na jihar Katsina.
Eh. To, cikin ina aikin kuma na yan karance-karance, banda conferences, na karanta shari'a.
Na fara karatuna na digiri na uku da ɗayan abubuwa haka. To, a taƙaice shine tarihi na, sai kuma zuri'a da Allah ya bani da kuma iyali.
To, masha Allah. To, masu kallon mu, Alhaji Usman Nadada kenan, a gwarzo jarumi wanda ya gwagwarmaya, musamman kun ji irin kadiri da ya bi har ya ritso karatu iri daban-daban a kuma wurare daban-daban. A masu kallon mu, ku dai kasance da mu tare da wannan shiri na Da Na Gaba domin ganin ci gaba. Shin Honorable, kamar yadda ka gudanar da karance-karance, mun san kila bayan ka kammala wani karatun ka yi sha'awar ka yi wasu abubuwa wanda suka shafi kila al'umma ko kuma wani abun. Akwai wani abu da ka taɓa yi ko na ƙungiya ko kuma riƙon wani abu wanda ka ga ya yi bajinta kuma ya tsaya ma a rai?
To, yawanci dai ka san kowa da nashi tunanin. Wasu ana yin ƙungiyoyi. To amma yawanci ni hidimomi na cike da Allah ya bani basira, in zan yi abu ko in hada da ƙungiya ko in abu na ni kaɗai.
Ikon Allah.
To abin da yawanci na yi dibawa shine taimaka ma karatu yara marasa shi da makarantu.
Ikon Allah.
Sai kuma nan yankin namu, in ka lura akwai matsalolin ruwa da ke damun mutane. To ina yin rijiyoyi haka na taimakawa ga jama'a.
Ga jama'a.
Sai kuma tun da can lokacin sojoji muna yin abin da ake cewa vocational training. Idan an yi dogon hutu, mukan tara yara muna koya musu abubuwan da ake jin suna da wahala, kamar shi course ɗin da na yawancin geography, kamar lissahi mu da abokanmu, kamar physics, wasu abubuwa kamar turanci, dai abubuwan dai da ake samu dan akasi, to muke vocational. Amma yanzu na yi girma da yawa, sai dai na baya ke yi, mu ko muna taimaka musu.
To, afuwar ranka dai A kadinka mun ga ka rutso karance-karance, kuma gashi ka yi ƙwazo na ga cewa ka taimaki al'umma, kuma ba mu ji ka faɗa harkar misali kamar siyasa ba, kuma ga ka kwamishina.
Amma wancan karan mukan je da kanmu.
To ko ka taɓa tunani ko ka taɓa shiga harkar siyasa?
To harkar siyasa ka san biyu ce. Akwai taimakawa saboda jama'a ka, saboda a zauna lafiya, a samu ci gaba, kana taimaka ma siyasa.
Gaskiya ne.
Idan ta zo, za ka tsaya a zazurce ga wanda ke ganin zai yi a samu ci gaba. Yawa.
Na gane.
Akwai kuma na biyu wanda za ka ce ka hito ka yi takara.
Gaskiya ne.
To ni a Allah bai taɓa aza mani sha'awar in yi takara ba.
Sha'awar Takara, na'am.
Cewa ina son in takara kaza, in takara kaza. Sai dai a ƙungiyoyinmu da kuma ni kaina, in muka zauna aka tantance, muka lura cewa eh, wannan tafiye kamar za ka yi mana, to sai mu ba da goyon baya. Kamar unguwar da nake, A mara ma wani baya.
Ka mara ma wani baya. shi Kana ganin cewa
Ita party din za mu mara mata baya.
Na gane.
To haka muke, saboda ko da yaushe muna nan tare da jama'a, muna sauraron su, me suke ciki, me ake yi, muna taimaka abin da za ka iya taimakawa. To shi yasa idan siyasa ta zo, to sai an gayyato mu, mun gayyato mutane a zauna a ga inda ya kamata mu nufa don a samu ci gaban jama'a. To kaji irin siyasa da nake, amma ba ta takara ba.
To, masha Allahu, Honorable, kafin mu ƙara tsunduma a cikin shirin, jama'a da dama a jihar Katsina, musamman a wannan yanki, sukan ambaci sunanka ko kuma an ambaci sunanka zaka ji ana Alasan barka. To kila akwai wani abu bacin ire-iren wa'annan da ka yi wa al'umma, ko kana ganin cewa wannan aiki da ka yi shine al'umma suka gani suka ga cewa ka dace da su ambata ka kuma a ce ka yi abin da ya kamata?
To ni ina jin duk abubuwan nan mu'amala ce ke kawowa, da ta wajen aikin da zaman ka cikin jama'a.
Ikon Allah.
Abinda addinin mu ya gwada mana da kuma magabata da iyaye suka gwada mana kullum shine farko taimako. Ko in ce maka a saukance, duk abin da kake so to ya kamata ka so ma dan uwanka. Idan mutum ya zo wajenka, ko in ce ka je wajen mutum ya bata fuska, ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
To saboda kai ma bai kamata idan wani ya zo wajenka ba ka bata fuska.
Ya ɓaci.
Idan ka je neman taimako, saboda duka mu gajiyayyu ne, to idan aka yi maka za ka ji daɗi ko ba za ka ji daɗi ba?
Gaskiya ne.
To idan mutum ya zo wajenka shine. Sannan kuma shi mutum dukiya ce ta Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba dalilin da za ka wulaƙanta shi. Ba ka san wulaƙanta ka, to saboda haka ka bari.
Ka wulaƙanta wani. To ni dai abin da kullum nake nazari da shi kenan.
To da yawa idan aka ce na gaba, so in ka ga mutum ya rutso wani lokaci ko kuma wani abu wanda ya zama ya yi fice a kansa, kila akwai wani ɗan ba da ya hau ko kuma wani wanda ya ɗora shi a bisa hanyar turba kirki. Ko za ka iya tuna wane ne ya ɗora ka bisa hanya har ka zama zakaran gwajin dafi ga jama'a?
Kaman ya?
Misali, wani wanda ka bi tarbiyyarsa ko kuma ya baka hanya da ya kamata ka bi har ka rutso irin
Ke wai kamar a ce wani mutum ɗaya?
Na'am, eh.
A'a. Ai kaga wannan irin wannan tarbiyya yawanci daga iyaye take farawa.
Gaskiya ne.
Daga iyaye, su ne magabata.
Gaskiya ne.
To kowa ya san alhajinmu, Allah ya ji kanshi, yadda yake yi
Ikon Allah.
gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda mu ko mu nan da kake ta ganin sunan namu yayi haka, ai nashi ne ya halbe mu muka yi sama.
Wato albarkacin sa.
Albarkacin shi ne.
Na'am, masha Allah.
Da abubuwan da ya yi.
Masha Allah.
Saboda ka ga na gaya ma ya aikin ɗan sanda.
Gaskiya ne.
Amma ba zan tunanin ni dai tashi na ba in ji an ce yana faɗa da wani ko kuma Ban manta in muka taho daga waccan makaranta da na gaya maka CAST, in an ba mu scholarship board, wannan tallafi da gwamnati ke ba da, zan same shi ko gida, in na dawo na gaishe shi, "Baba, gashi an ba mu scholarship, amma na tsaya Huntuwa na sai takalmi, na ci kaza, na ci kaza, ga abin da na wata gaba na yake raba kuɗin."
Gaskiya. Ikon Allah.
Kayan ma in shiga gidan.
Kuɗin naka?
Eh.
Ikon Allah.
To shikenan.
Gaskiya ne.
To haka. So da shi da kuma sauran da Allah haɗa mu da su.
Gaskiya ne.
Yanzu haka mun a cikin Katsina ɗin nan, kaga akwai shi yayanmu, ubangidanmu, shi Alhaji Dahiru. To shi ma haga irin yanayin shi kenan. Ko mi ban manta, akwai lokacin da na same shi za a gina masallaci wani wuri, sai wani ya ce ai siyasa kaza suke sai kalle ya ce ai mu ba ta ita muke ba, mu ta Allah muke da mutane suna so a yi, ka tai da direba na aje a diba a gani.
Ikon Allah.
Kada ma ka dawo nan gidan. Shi direban ya zo ya gama abu kenan. To masallacin nan ana juma'a da shi nan Dutsen Safe.
Allahu akbar.
Abin da ya ce man kenan, dan wani a wurin yake ce mishi ai mai gida kaza suke yi, sai ce ai ba ta ita muke.
Ma'ana kila akwai wani bangaranci na
Bangaranci na siyasa.
Na siyasa, na gane.
Na siyasa ma ne ai ya hidi Ce ai kaza suke yi yan unguwai.
Wato yan party kaza ne.
Yawwa, shi kuma ga sai ce ba wannan ba ne ba.
shi ba ruwan shi Duka mutane ɗaya ne.
To Haka mu'amalar shi take.
Gaskiya ne.
Dare da rana ba wulakanci, sannan inda zai iya taimaka, inda rabo zai taimaka, to shine muke bi. Sai malamanmu da kullum wajen karatu suna gwada mana waɗannan abubuwa. To kaji.
To masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Usman Nadada, wanda kuma shine kwamishina musamman a yanzu a jihar Katsina na wato harkokin ƙasa da safiyo kenan. A ranka daɗe, a lokacin da aka baka kwamishina, a koya ka ji?
To na ji dim, saboda ana ta nema, mutane da yana nema. To sai aka ɗauko ni, ban manta na yi ta na dawo da dare wajen ƙarfe 2, sakataren gwamnati ya kira ni ce, "Kai Usman, menene karatunka na ƙarshe? Me kai?" Na ce mashi gashi gashi da ne. Sai na je na ce wani, to kaji ko dama na gaya maka. Sai aka kira aka bani wannan, gashi an bani. To kaga dai banda masu nema, wannan hukuma, wannan ministry, tun ina level 9 na fara aiki cikinta.
Gaskiya ne.
Tun idan na zo ban iya shiga ofishin ma darakta ba, na ka gai ai in kai Kwamishina wani abu ne yake kallo daban, wani Kaman aljanna aljanna.
Ka shiga wani ofishin. ne.
To sai aka ce kai ne da waɗanda ke gabanka da waɗanda kuke tare dama, idan aka ce kai ne shugabansu, to aka ga dole ka ji Yau ka ji wani yanayi.
Ikon Allah. Dole ka ji wani yanayi.
Saboda an baka shugabanci, dole sai an shirya da wasu, sai an bata da wasu. Sannan kuma wuri ne da ita gwamnati ta zaɓa da shi shugaban gwamna, ana kyakkyawan zaton za a ga canji. To haka wani nauyi ne aka azama bisa kai, sai ka yi tunani, ka gode ma Allah, ka ga ina aka dosa.
To
na ji nauyi bisa kaina sosai, kuma na gode ma Allah.
Gaskiya ne. To bisa ga bincike da wannan shiri ya yi a jihar Katsina, ya bi kadin irin ayyuka da kake yi da kuma kamar yadda ka faɗa yanzu a kan al'umma, shine gwamnatin jihar Katsina ta gani, ta duba, ta ga ya dace a maida ka a matsayin shugaba a wannan ɓangare. A menene ka kafa na ɗan ba da farko zuwa ka a wannan ofishi?
A wannan ofisin?
Na'am.
To kamar yadda ka ce din, ina jin ai cikin kwamishinoni ni ne ma'aikacin jiha Da aka ɗauka aka ba kwamishina. To kaga dole cike da Allah in ƙoƙari a yi wani abin da za a ce eh, gwamma haka.
Gaskiya ne.
Ban bayar da ma'aikata ba, sannan su kuma 'yan siyasa su ma ba a bayar da su ba.
Ba su ba.
Ka fahimce ni?
Na gane.
To zuwa na, duk da dai ina ɗan gida, to ban san ministrin nan ba sosai, ina ce ina fama da nawo nauyin da ke kaina.
Nan gaskiya ne.
To sai dan shigo na karanta na diba ko ga ajiye record ɗinsu ministry ɗin, sai ka sa alamar tambaya.
Gaskiya ne.
Komi tun fatsin lokacin masu Sardauna da ke nan gidan aje suke a fayil, wasu gada ta taba, wasu ma sun ɓace, ana abu nan. To sai da muka ɗauki kusan shekara guda muna tattara su gaba ɗaya, muna sa su a kwamfuta.
Ikon Allah.
Kaji na fara kenan?
Duka abubuwan da ka riƙa da su.
Duka abubuwan Yawwa. Sannan sai muka zauna muka yanzu tsara yadda za a tafiyar da harkar ƙasa gaba ɗaya a jihar zuwa wani lokaci a kan abin da Allah ya mana basira ta kai da kuma basirar yanzu ilimin kwamfuta ɗin da sauransu.
Ikon Allah.
To shine muke kai yanzu da kuma 'yan tsare-tsaren birane da muka yi na ciki wanda ake yi.
Na cikin gari.
Amma dai babban ci gaban da muka samu shine tsarin cikin gidan, saboda idan baka tsara gidan ba, wajenka ba za ta daidai ba. Yanzu ɓacewar files kaza kaza duka mun kawo ƙarshen shi, abu na cikin kwamfuta.
Da Saving ɗin shi a cikin kwamfuta.
Yanzu shigowa kanan da an buɗe fayil cikin kwamfuta za a buɗe shi, kowa haka za a zagaya da shi yaki a kwamfuta. Ga shi wancan fayil na takarda har copy a je. Sannan kuma ga cikin yawa, sannan kuma
Yana aje shi ma. Gashi kuma a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Eh, in ka ga dama ma ka je ka ɗauke shi.
Ikon Allah, sai a sake fidda su.
Yawa, ga su nan. To ka je da muke.
Ikon Allah.
To yanzu muna son cike da Allah yadda muka yi magana da gwamna, wannan watan da zai kama ya zama to a tashi abin da za mu tura mashi ta kwamfuta ne.
Ikon Allah.
Komi namu ya zama kwamfuta.
Na gane.
Za mu buɗe website, yana na aje, launching ne ba a yi ba, wanda daga Kamaru, daga Ghana, da ko ina za ka shiga wannan ministrin kai abin da za ka yi.
Ka ga
In hili kake so, za ka yi application ɗinka, gashi idan Ba sai ka zo ba.
Turo ba sai ka zo ba.
A diba in ka cancanta a baka, a yi ka tura proposal ɗinka a gani. Sannan in bashi ne muke bin ka na ƙasar ka da kake da ita nan Katsina, to ka biya mu cikin iska, za mu gani. To shine dan yanzu zanen da za ka ga an yi yana cikin wata. Duk inda yanzu surveyor ya je zuwa na kenan, duk abin da surveyor ya je yiwo a waje, yana gama awon shi na ƙasa, zan ji ya faɗo ma a waya.
Ya haɗa Zai turo. Ikon Wato akwai wata saba ko wani rubutu Na gane, na gane.
Ya je ya auna wuri kaza, saba da muke muka haɗa yanzu. To amma muna son mu inganta ta, mu faɗaɗa ta.
Na gane. Ta faɗaɗa.
Insha Allah.
Masha Allah. To kasancewar Najeriya gari ne wanda yake ya tara ɗimbin al'umma, musamman jihar Katsina, yankin arewa ta yi fice wajen hulɗatayya ta jama'a, kuma akan samu jama'a wa'yansu halaye daban-daban. Ya kake karewa da ire-iren waɗanda ke gine-gine, musamman ga wajen hanyar wuta da kuma hanyar da ta shafi ruwa?
To alhamdulillah, shi wannan magana gine-gine da wayewa mutane kai da haɗin masarauta da haɗin dillalai da ƙungiya muka haɗa, mun kawo raguwa wannan. Sai kuma Allah ya taimaki mu, wannan gwamnati sai ta ɗauko gyara magudanai Na ruwa duka cikin jihar Katsina.
na ruwa. Ikon
Saboda haka tunda an gyara, an hidda shi, an yi mashi layin shi, kaga ba wanda zai zo ya gini.
Gaskiya ne.
To ina jin rabon da kaji an samu ambaliyar ruwa a cikin Katsina, balle nan cikin jiha, a cikin gari, ina ji an yi shekara 2 zuwa 3 kaji an yi ambaliya, sai dai kila dan layi haka wani ya je ya sa shara ciki, ruwa zo bai je ya kwashe ba.
Gaskiya ne.
To wannan Yawa, to kaga cin santa shi kuma da yake magana, akwai gurare da duk yankan mai unguwa ne, ko in ce yankan masu gonaki, ba mai unguwa ba.
Ko wani ya ci santa haka.
To shi ma sai muka haɗa kai da masu unguwanni, sai gwamnati cikin adalcinta ta ba da hurumin cewa hukumar tsara birane da mu na iya zuwa ta iske mai gona ya bata wurin a tsara mashi kyauta, ya saida shi da yake so.
Ya saida yanda yake so.
Eh, har gwamna kuma ya ma yi alkawari, in ka tuna a Tuma da ya je launching irin wannan abun kaddamarwa, ya ce to idan dai wuri ya kai girman kaza, har mutum ya yadda ya zo gwamnati ta yi tsara mashi, to shi zai masu titin da ya isa wurin.
Ikon Allah.
Kuma ya gwada, idan ka je nan bayan makarantar FCE ɗin nan, za ka iske an yi kwalta tana nan daga gehenta, za ka ta shiga ta tafi. To aikin kenan. In ka zo na wajen shopping mall za ka ga haka, idan ka je Tumun ma za ka ita ma akwai hanyar da aka yi. To duk cikin taimakon da Shawarar da muka bada kenan, gwamna ya aminta ake yi. Saboda haka abinda aka san da aka samu da na student yan hidda su wurare dai haka marasa kyau, to za ka iske unguwan da ke tasowa nan gaba ba za ka samu wannan ba. Saboda wannan tsarin, idan baka tsara ba, dole za ka samu cin Iyaka.
iyaka.
Amma idan ka tsara, to cin iyakan na raguwa. Ba ka samun cin iyaka GRA, ba ka samun cin iyaka layout. To amma unguwanninmu da aka shata da na ake samu. To shine sai muka ɗauki matakan kayan su a fara ginin a tsara. In ma mutum ya zo ci, kana da zanenka, ina da nawu, ko ba a je ga hukumar ƙasa da safiyo ba, sai je ga 'yan sanda, ga inda aka saida mana, amma ga wannan ya to.
Shikenan, gaskiya ne.
To kaji.
To masha Allah. To a jawabi kenan daga Alhaji Usman Nadada, kwamishinan ƙasa da safiyo musamman a jihar Katsina. Mun gode ƙwarai da gaske a ranka da. Idan aka ce shugaba ne kai, kana tare da wani ƙalubale musamman na al'ummar aikinka, ko kana da wani ƙalubale da ka samu musamman zuwa ka ga wannan ofishi?
To gaskiya ƙalubale da na ɗan samu kaɗan shine na zuwa aiki da wuri. To amma abu na lura shi bayan mun zauna ana ta yi, ba wani abu ne ba, rashin aikin ne. In ka ba kowa aiki shi ba sai ka ce ya zo ba.
Gaskiya ne.
To yanzu zaka iske da sai an kai 11, 12, kamar an zo gidan ƙwallo za ka iske ana zuwa. To yanzu da sai ya ta yi ka zo nan, za ka iske ma'aikatan mu.
Kowa ya zo.
Kowa ya zo, in dai ba mai fita aikin site ba, saboda muna kana iya zuwa nan.
Akwai wanda ke fita waje?
Ya, akwai, dukan mu kowa mana fita. To balle kamar ni da yake layi na ne, ni ma yana fita. To in baka fita ba, na riga ka zuwa, na je na gano, to kaga ba daɗi. Saboda haka lokacin da zan zo in tambaye tambaye, kowa zai ce eh, gashi gashi. In akwai wani abinci, to tashi mu je da kai na an gani. To kaji shine kalubalen, amma dai haɗin kai ana ƙoƙarin bada saboda duk tare muke.
To a ranka yadda afuwan, wani tsari ka bi na ganin cewa ma'aikatanka sun gogu kamar yadda ka gogu kuma ka fahimci aiki, musamman yadda za ka ba wani tagomashi ko kuma tarihi musamman wanda zai ɗore a wannan ma'aikata?
Dama abin da ke gabana ko nike matsawa shine duniya ta canza. Ba wai magana aiki ba, ko ta ya ƙasar waje yanzu kai sai ka taba kwamfuta. Yanzu da ka sauka China, ba ruwan wani da kai, da kanka za ka je kwamfuta ka ciro wani abu, ka je ka latsa ta, ta ɗauki fasfot ɗinka ta komi, ba ruwanka da wani. To saboda haka wannan ilimi na kwamfuta na wannan zamani, komi kake yi sai ka yi shi. To kan shi muke yanzu, muna in-house training cikin gida, muna koya ma juna. Sannan akwai programs da yanzu an ba mu dama
a tsara shi.
Banda tsarin ma da muka yi, ana ba mu slot muna tura ana ƙara koyon kwamfuta ɗin. Sannan duka ina sa ran in Allah da kayan ƙarshen shekaran da ofishin da ka sauka da kwamfuta za ka yi.
Ikon Allah.
So kaji abin da nake so kenan a yi, mu zauna lafiya, a samu ci gaba.
To Allah shi ba da iko.
To amin.
So a ranka a ƙarshe masu kallon mu za su so ka yi kira musamman ga al'ummar tarayyar Najeriya da kuma al'ummar wannan yanki na jihar Katsina mai albarka. Kira.
To kiran da zani shine kamar ɓangaren na aiki.
Na aikin.
Na fara dai kiran nan shine a ci gaba da addu'a a san mu ta zauna lafiya. Sannan shugabanninmu Allah ya ƙara masu basira da haƙuri, su kuma biya su ma a haka ɗin, ba zagi ba, ba fitina ba. Sannan wannan zaman lafiya da na ce a yi, idan babu zaman lafiya nan ko sallah ba za mu yi.
Gaskiya ne.
Sai aikace aikacenmu, balle wajen tsara birane, za a kan matsa mutane ne muke a gyara kayanka ne.
Ikon Allah.
Saboda yanzu kamar unguwarku, idan ka bari aka yi cin hanya baka ga sanar da mu ba, ko kuma kana yi muka zo muka hana, ba dan mu muke ba, dan ku muke, saboda motar wuta, kashe gobara, ambulance ko wani abu na iya faruwa, ba ka iya shiga. Ka gani ki da jari nake zaune ko kuma ba ma ka nake zaune ba, amma ka kashe kanka da kanka. Idan motar wuta ta taho, ya za a yi? Kashe gobara ta zo, ya Yawa.
ba bai shigowa.
To saboda haka idan ga jami'in mu ya zo ya ce maka gyara kaza, to gyara kayanka ne. Ko zo waye ma ya ce maka i kaza, matsayin mai hankali kamata ya ce kai ban ba kuɗin nan, kuma za rahoton ɗin ka sama cewa ka zo za ka bata mana wuri.
To ranka dai, akwai wata hukuma da ta yi kamanceceniya da taimako na wannan gudanar da aiki naku, ko kuma wadda kuke haɗin gwiwa da ita, ko ƙungiya?
Akwai ƙungiyoyi.
Kaga babban ƙungiyoyi duka zama na wancan wurin na matsa saboda sanin amfanin su shine aka yi ƙungiyar dillalai. Saboda abin da za ka yi ƙasa, idan baka hada da dillali ba da mai unguwa, to ba zai tafi ba.
Gaskiya ne.
Sannan sai hatta masu tifa mun haɗa musu ƙungiya, kuma suna bi, kuma an ba su wuri suna zaune. Saboda shi ma mai tifa da kayan gari ya ginu duk ya san komi. To ka ji duk irin waɗannan ƙungiyoyin. Sai kuma akwai ƙungiyoyi kamar na dashen itace, saboda muna da hurumin yin wannan abun. Muna da wannan ƙungiyoyi da muke alaƙa da su, wanda muka yi dashe duk shekara. Yanzu kwanan nan za mu yi dashe na su filin Idi da makarantar sojoji da za a buɗe a Daura. To duk muna yin wannan jehi jehi. Waccan shekarai mun yi dashe duk makabartun da ke cikin birnin Katsina da Kofuntuwa ne. Wannan hukuma ta je ta yi dashe ko ina.
Na'am. To ranka ya daɗe, bacin wannan, a ƙarshe ko za mu ji akwai wani ƙudurinka na tunani da kai na ganin cewa ka aiwatar da wani al'amari ko?
Al'amari kamar wani?
Kaman kan aikin wannan ofisin. Kana da wani ƙuduri na daban wanda ba a san da shi ba kake so ka yi ma al'ummar jihar Katsina?
A ƙuduri na dai shine so nake in Allah da kafin mu gama wannan wurin, duk gidajen da ke akwai da filaye su samu takardar mallakar cewa wannan wuri nasu ne, certificate kenan, occupancy, saboda amfanin shi. Sannan muna son kafin mu tafi, in Allah ya taimake mu, a ƙara tsara garuruwan nan su inganta bisa tsari, su haɓaka. Kuma duk masu irin kasuwancin nan da muka fara cancanza ma wurare, a ba su wurare su inganta, kamar masu yin katako. In ka lura yanzu Katsina, Allah ya sa saboda wannan rihar boda da aka yi, cewar furniture ɗinmu, irin kayan gado da sauransu, kujeri, suna tasiri a ƙasashen Nijar. Abin da ya sama za ga ana ta shigowa rana-rana ana saye. To saboda haka muna son a samu masu matsugunni kamar yadda ke ganin ƙasashen waje idan ka je su Dubai, su Saudiya, su China, wuri ne, unguwa ce guda ɗaya gaba ɗaya ta masu yin furniture. To duk irin waɗannan muke son in Allah ya taimake mu a ga an yi su.
To ranka ya daɗe, addinin mu ya ba mu iko mu yi tunani domin zaɓen shugaba na gari. Bayan kila kammalawa ka misali a wannan ofishi, idan mutane suka yunƙuro suka ce ka fito takara, za ka iya fitowa?
Eh to, kamar da ka ce abu na Allah ne. Idan mutane suka ce haka ɗin, to abu ne na Allah, sai mutum ya yi. Idan kuma ba a yi ba, to shi kenan.
To masha Allah. To kai ma masu kallon mu ban kwana, sai wani lokaci
kuma. To alhamdulillah, mun gode da wannan dama da aka ba mu da wannan tasha. Allah albarkace ta. Kuma gaskiya na ji daɗi da na ji ma yawanku da duk inda kuke covering.
Gaskiya ne.
Dan na ɗauka ma cikin nan gida kuke.
Ƙasa 57.
Da bakwai kuma daga Kamaru ba. To Allah shi taimaka mana. Allah ya mata albarka. Kuma Allah ya ƙara baku basira. Da kuma wata fitina, Allah ya kare wannan tasha daga gare ta.
To mun gode ƙwarai da gaske. A jama'a masu kallon mu duka-duka, a nan za mu ja linzamin wannan shiri. Sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 57. A mun gode ƙwarai da gaske da ka anshi wannan gayyata.
To mun gode.
To masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya. Ni Misbahu Abubakar, a madadin sashen wato shirye-shirye na wannan gidan talabijin da kuma wanda ya haɗa mu na'ura, da nake cewa mu huta lafiya.